Na ba ku labarin wani bawan Allah ya ɗauko mata ta da ‘'ya'ya nai. An ka tare su, an ka ce su fito, sun ka fito. Waɗannan fa? Ya ce wannan mata ta ce, waɗannan ‘'ya'yana ne. Wannan babban ya ce shi ne babban ɗana. Sai an ka ce to ke, an ka ce ma'uwar, to ke za mu baki zaɓi biyu, ki zaɓi wanda kike so. Wannan ba fira ba ce, reality da ya faru. Za mu baki zaɓi biyu, ko dai mu gundula hannuwa biyu na mijinki, mu sare hannuwan. Laifin mu yayi? Laifin mu yayi? Ba ku nika tambaya ba, Tinubu nika tambaya. Laifin mu yayi da za a gundule mai hannuwa kada shugaban ƙasa? Me a uhanin zaɓen da an kai ba Tinubu? Me a uhanin zaɓen ka? Ina chief of army staff? Me a uhanin zaman ka chief of army staff? Ina hafsa hafsoshin Najeriya? Kada aikin mi? An ka ce ta zaɓa ita matan nan, ko dai a gundule ma mijinta hannuwa biyu, a sare hannuwan biyu gaba ɗaya a gundule su, ko kuma shi wannan ɗin nata ya kwana da ita. Ɗanta ya kwana da ita, kuma gaban mijinta gaban sauran ɗaya zai kwana da ita. Ta fashe da kuka, an ce ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Dole ki ɗauki guda. Haka ta zaɓi ɗanta ya kwana da ita. Kuma abin da ya faru kenan, ɗanta ya kwana da ita gaban mijin, gaban sauran ɗaya. Ɗanta na cikinta ya kwana da ita. Kuma bai san an ka sake su ba, an ka gargaɗa su. Shi yasa na ganin lahin mutane. Eh? Yanzu tun da an yi musu wannan wulakanci, bai kamata a sake su ba. Kuma an ka gargaɗa su, an ka tayar su daji, sai da an ka yi sai kuma aka kai kuɗi sannan an ka sako su. To yanzu an sako su. Ita uwar ba ta iya kallon ɗan, ɗan bai iya kallon uwar. Don haka dole ɗan ya bar gidan. To yanzu me uwa ni da'ar da sun ka yi? Ɗan iska aka wa ɗa'a? Ɗan iska, mashayi, ɗan banza, ‘'ya'yan banza, haihuwar banza.